To masu kallon mu, da fatan bayan wannan shiri da kuka kalla da kuma hutun takaitaccen lokaci da aka ba mu, yanzu kuma za mu yi shirin kallon shirin nan na Muna Ƙwarya, inda ko da yake an riga an daina.
Ai an daina.
Ya huce.
Satan an sa amfani.
To yau za a saɗa hannu. Shirinmu na Muna Ƙwarya shiri ne dai da ke kawo girke-girke daban-daban daga kowane sashe na duniya domin a gani, a koya, a yi don jin daɗin rayuwa. Shi ya sa wata rana abin na haɗe yawu, na samu abokiyar aikina ta gwada ɗaya daga ciki kafin ta fara ci na ɗauke na je na ƙara.
A ba su su je su gano dai.
To shi kenan.
Sai mu gano kuma waye ya ɗanɗana.
Wato kar na fasa ƙwai.
Kar ka fasa ƙwai.
To shi kenan. Ai kallo lafiya.
Jama'a muna ƙwarya. Masu kallon mu, barka da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Muna Ƙwarya. Sunana Fatima Rabi'u Gwadabe kuma ni zan gabatar da shirin a halin yanzu. Inda yau abincin da za mu gabatar shine gima. Kuma wannan gima idan za a yi, abubuwan da ake buƙata, ana buƙatar niƙaƙƙen ɗanyen nama, gashi kamar yadda kuke ganin shi, ana buƙatar attaruhu, amma shi attaruhun nan ba wai dole sai an sa shi ba, za a jajjaga shi kenan. Sannan ana buƙatar mai ƙara girki ɗanɗano da kuma sinadarin da ke ƙara wa girki ƙamshi. Sannan ana buƙatar tafarnuwa, ana buƙatar koren tattasai da albasa wanda ga su mun jajjaga su, sannan kuma ana buƙatar ganyen parsley, sannan kuma ana buƙatar peas. Shi peas ɗin nan za a iya amfani da ɗanye, amma kuma kafin a yi shi sai an dafa shi. Idan kuma na gwangwani ake da shi ba sai an dafa ba. Sannan kuma ana buƙatar mai. Don haka masu kallon mu, ku biyo mu don ku ga yadda wannan gima zai kasance. To masu kallon mu, kamar idan za a fara wannan girki na gima, za a ɗauko shi wannan niƙaƙƙen nama kamar yadda kuke gani, za a sa shi a kan wuta a cikin frying pan ɗin nan, sannan kuma za a zuba mishi magi, sannan za a tsaya a kan shi a cigaba da juya shi har ya dahu.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke
Sannan kuma shi wannan niƙaƙƙen nama ba a buƙatar wai a ƙara mishi ruwa don ya dafa shi, a'a, naman jikin shi ma ya wadatar. Don haka ku biyo mu don ku ga yadda za mu dafa shi wannan niƙaƙƙen nama ɗin. Kuma dai kamar dai yadda na faɗa, za mu ɗauko shi wannan mai ƙara wa girki ɗanɗano mu ajiye shi a kusa, saboda idan naman ya fara dahuwa za mu zuba shi. Kuma kamar yadda kuke ji yadda na zuba shi ma, kun san cewa akwai ruwa a jikinsa, don kuwa ga tashin ruwan nan ma kuna jin alamun dahuwar shi. Sannan kuma duk da haka masu kallo, ƙarin bayanin da na ɗan sha'afa ban yi ba shine shi wannan in za a yi shi na girki baya buƙata a sa mishi wuta. Dole a yi haƙuri a sa mishi wuta kaɗan kaɗan wanda za ta ringa dafa naman har a samu a yi ya zama yanda ake buƙata. Idan aka sa mishi wuta nan da nan fafafaɗin nan, to naman nan zai yi saurin ƙonewa ne ba tare da kuma abin da ake so ko kuma in ce naman ya dahu ba. Don haka ku biyo mu mu ci gaba da dafa shi wannan nama. Masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani shi naman nan ya fara ɗauko dahuwa, don za ku ga kusan rabi-rabin shi kalar shi ta canja, ga kala-kalar ja, ga kuma kalan wani ya fara dahuwa. Kuma kamar yadda kuke gani yanda nake yi, dole sai an yi haƙuri, tunda shi yawanci niƙaƙƙen naman nan in dai ba a lokacin aka niƙa shi ba, in dai frozen one ne wanda yake ake sa shi a cikin fridge, dole sai an yi haƙuri ana faffasa shi a hankali. Idan aka ce za a sa mishi ƙarfi to abin ma ba zai ba da sha'awa yanda ya kamata ba. Kuna kallo yanda nake, dole sai an bi a hankali an faffasa shi yanda ko ina dai za a samu ya dahu.
Sannan kuma kamar yadda kuka gani ina cikin jujjuya naman nan, kamar yadda na faɗa a baya, ana buƙatar a sa mishi magi. Ba wai ana sa ɗanyen naman nan za a sa magin ba, a'a, sai ya ɗan fara ɗaukowa, ya fara dahuwa, ya fara haɗa jikinsa, sannan sai a zuba shi wannan sinadari mai ƙara wa girki ɗanɗano, yanda za a ci gaba da dafa su tare don komai ya shiga, kuma shi wannan sinadari ya shige jikin naman, komai ya haɗe jikinsa. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani ga shi dai shi wannan nama ya ɗauko dahuwa, don duk wanda ya ɗan duddunƙule ɗin nan ma alamar ƙanƙara ƙanƙara duk ya saki jikin shi. Kuma kamar yadda na faɗa daman ba sai an ƙara wa shi wannan nama ruwa ba. Yanda dai duk kuka gani yana yi, ruwan yana ana dafa shi, ruwan da kansa yana tsatstsafowa. To haka dai za a jure a ci gaba da juya shi ɗin, ana yi a hakan har ya zo ya dahu gaba ɗaya, sannan kuma sai mu ci gaba da yin shi wannan gima. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai ga shi shi wannan niƙaƙƙen kuma ɗanyen nama da muka dafa ga shi ya yi. Mun sa mishi mai ƙara wa girki ɗanɗano, mun dafa shi, duk yanda ya duddunƙule ɗin nan a hankali duk an bi an bubbuɗa shi, bai bi ya duddunƙule ba, duk an wawwargaza shi. Don haka yanzu za mu sa shi a mazubi mu ajiye, sai kuma mu ci gaba da yin wannan girki. A shi wannan ɗanyen nama namu da muka dafa shi, abu na gaba kuma da za mu yi shi ne za mu maida shi wannan frying pan ɗin kan wuta, sannan za mu zuba mai ɗan kaɗan. Ba wai mai da yawa ake buƙata ba, a'a, ɗan kaɗan ake buƙata, wanda shi ma kuma za a zo a soya wannan nama da shi. Kuma dai kamar yadda na faɗa, baya buƙatar gaskiya a sa mishi wai wuta mai yawa, a'a, kaɗan za a sa haka har a ringa yin shi a hankali a hankali. To daga nan bayan mun zuba man kuma sai mu ɗauko shi wannan niƙaƙƙen nama da muka dafa shi, sai mu zuba shi kuma a cikin wannan frying pan ɗin. Ba wai sai an jira a ce wai sai man yayi zafi ba, a'a, kawai in aka zuba shi za a zo a zuba ne tunda soya za a yi gaba ɗaya. To bayan an zuba shi wannan nama, abu na gaba kuma da za mu zuba ita ce wannan tafarnuwa da na faɗa. Ga tafarnuwar kuna ganin ta, an gyara ta, an ɓare ta, an jajjaga ta. Sai mu zo ita ma sai mu zuba ta a cikin wannan nama. To bayan mun zuba ita wannan tafarnuwa, abu na gaba kuma da za mu zuba shi ne wannan koren tattasai da albasa da na faɗa nake cewa mun riga mun jajjaga su, su ma kuma za mu zuba su a cikin wannan haɗi.
To abu na gaba kuma da za mu zuba, kamar yadda na faɗa, za mu iya sa attaruhu, amma shi attaruhun nan ba wai dole ba ne. Idan ana buƙata, ana so a ɗan ji yaji yajinsa, shi ne sai a sa attaruhu. Idan kuma ba a buƙatar yajin, to ba sai an sa attaruhu ba, sauran kayan ma duk sun wadatar. Bayan an saka attaruhun nan dai ba za a matsa daga kan abincin nan ba. Sai kuma abu na gaba da za a sa shi ne wannan ganyen parsley, shi ma da na faɗa, za a saka shi a ci gaba da juyawa, saboda tunda an sa mai kuma man ba mai yawa ba ne, idan aka matsa to wannan nama zai iya kamawa. To bayan mun saka kuma mun ci gaba da juyawa, abu na gaba da za mu sa shi ne wannan mai ƙara sinadari mai ƙara wa girki ɗanɗano, kamar yadda kuke gani, ga curry ne, shi ma za mu zuba shi a ciki. Abu na gaba, ko kuma in ce kuma na ƙarshe da za mu saka shi ne wannan peas kenan. Shi wannan peas namu ɗanye ne, amma kuma kafin mu fara mun dafa shi. Idan ba wannan aka samu ba, kamar na gwangwani, shi abin da kawai za a yi shi ne a buɗe shi, a tsiyaye shi, tunda yana da ɗan ruwa a cikinsa, a tace ruwan, a ɗauraye shi, sannan kuma sai a zuba. Sannan kuma dai dole dai a ringa tsayawa fa akan wannan girki. Shi girkin nan baya buƙata a ce wai za a matsa daga kan shi. Haka za a zuba su a ci gaba da juya su har kalan shi ya canja, ƙanshin shi ma in kuka ji za ku san cewa wannan gima ya yi. Kuma saboda shi wannan peas da muka ƙara da muka zuba, to ya kamata mu ɗan ƙara sinadarin ɗanɗano yanda dai gimar tamu, ko in ce abincin namu dai zai gamsar yanda ya kamata. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan abinci namu na gima ya kammala. Yanzu kuma bari mu ɗauko mazubi mu juye shi. Kuma shi wannan abinci na gima, ba ma wai waɗannan abubuwan da muka yi amfani da su ba, ba su kaɗai za a iya amfani da su ba. Idan har ana so ma a ƙawata girkin nan, za a iya ƙara karas haka ko kuma dankali. Sannan kuma shi wannan abinci ne gaskiya da ke da matuƙar daɗi, sannan kuma da amfani a jiki. Sannan kuma shi abinci ne da za a iya cin shi haka kawai shi kaɗai, ko kuma a ci shi da biredi, ko a ci shi da shinkafa, ko ma da me dai mutum yake so ya haɗa, duk zai iya cin wannan gima da shi. To masu kallo, ga shi dai gima ɗin nan da muka yi ya kammala. Kamar yadda kuke gani, ga peas da muka yi amfani da shi, ga parsley, ga attarugu wanda na ce ba dole ba ne, an sa tafarnuwa, duk dai abin da ake buƙata, hatta kayan ƙanshi ma in ana buƙatar su, waɗanda ba su muka sa ba, ya danganta da kowa yanda yake son ya yi shi. Don haka masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin na Muna Ƙwarya a wannan lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka gurin ganin shirin ya kammala, ni Fatima Rabi'u Gwadabe nake cewa ku kasance tare da mu a wani shirin na gaba.
Barkanmu da dawowa da kallon shirin Muna Ƙwarya, a inda muka ga Fatima Gwadabe ta yi bajintar ta, duk da yake ma girkin na sata ne tunda ba na mutanen nan ba ne.
Kaga.
A inda ta dafa gima. Malam Nasiru, tun da ka ji ƙanshin nama ake tafasawa daman na san sai a hankali.
Kin san girkin ne yayi kama da sunan giwa. To girkin dole ya daɗi.
Eh, haka ne. Amma ka tambaye ta ina ta samo asalin wannan girkin.
In an gama zan yi tambaya.
Na mutanen Borno, Chad.
Mutanen ku kenan.
Mutanen mu su ne suke da wannan. Sai sa na ce baka kafin na faɗa, sai sa na ce ta iyo girkin sata.
Kin san ina haɗe yawu.
Bayan wanda ka ci?
Anya ba ke ce kika waya mata ba kuwa?
A bayan wanda ka ci? Masu kallon mu, mu je hutun takaitaccen lokaci da mu huta.
A huta lafiya.